Leƙa gidan Ibro. To amma to, mu ce da sauƙi na musulunci, amma Ibro na jin jiki. Kuma Allah na tuba, da wuya Ibro ya tashi.
Eh to,
Sai dai abin na Allah ne.
gaskiya ƙulu maganar taka haka take. Abin da ya sa kuka ji na ce maganar nan taka haka take, daga inda na tsorata da wato jinyar Ibro. Duk wanda ya je ni ya leka ya ce Ibro ya jiki, Ibro kuka zai sa. Duk wanda ya leka ya ce Ibro ya jiki, Ibro kuka zai sa. In yaro ne ya je kuka, in babba ne ya je kuka, to wannan alamu ni ma ne yake ban ba na zaton Ibro zai tayi.
Ni fa lokacin da na tafi, ga ido giru, amma bai sanin wane ne ya zo kusa da shi kuma wa ya tashi.
Wato daga jiya kenan zuwa yau.
Daga jiya zuwa yau. Ka fahimta? Saboda haka a nan, to ni fa na rasa ma yadda za a yi.
Wato ƙulu, abin da yake sake ban tsoro, ƙoƙari na aiki irin Ibro da rana aiki da safe aiki.
Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Bawo, barka dai. Sannu dai. Lafiya, lafiya kalau, lafiya kalau, lafiya kalau.
Ya mai jiki?
Da sauƙi.
Sauƙi.
Eh, da sauƙi dai irin ta Bahaushe.
Allah ya bashi lafiya. Kai kuma Allah ya saka ma da alheri.
Amin dan girman Allah. Amin, amin.
Allah ya saka ma da alheri.
Amin. Dan jiya ma, dan a jiya ma gaskiya ba mai tunanin baba zai waye gari haka ba.
Ai yaro ka ji maganar.
Ka ji maganan ko?
Wallahi dai addu'a dai kawai.
To Allah ya bashi Idan ta tahi
Ba gaba. Amin, amin.
To wannan abu
ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi sauƙi.
Amin, amin.
Idan kuma na ajali ne me za mu ce? Sai dai mu ce Allah ya sa a cika da imani.
Kuma wani zubi ka gan shi rimi-rimi, wannan abu ko hannu ne aka sama Ibro ne.
Ye. Ye.
To wannan al'amari dai Allah shi ya bara a kansa sani.
Ni ban gane wannan ciwo ba.
Dan mu yanzu ba za mu iya
To Allah ya ƙara sauƙi.
To kulu
cewa
Allah ya ƙara sauƙi.
wannan abu abin da ya kamata dai a kaddara kawai Allah ya kawo. Amma Ibro da wa yake hayaniya? Shi ba da kowa yake rigima ba barantana. Kullum aikinsa na wahalar nan dai da muka saba namu na ƙauye shi ya sa a gaba.
ƙwarai kuwa.
Ye wa zai to
Allah kyauta.
Amin.
ko da yake mai cin ka ce ba ganin ramarsa.
Baba zan wuce. Adalla.
Madalla.
Zan je tafi daman zan je gona ne zan ɗan yago wani magani wanda aka ce a dinga jiƙa masa.
To,
Oh, Allah ya sauwaƙe.
Madalla.
Allah ya baka lada.
Na gode ba. Amma amin.
Allah ya baka lada.
Amin dan annabi.
Allah ya baka mai maka kai ma.
Amin amin.
Eh, Allah ya baka mai maka.
Na gode ku madalla.
Ha, saboda
wallahi ba mai kanwa yaron nan gaba ɗaya ƙarfinsa ya ƙare kan tsofan nan nashi.
duba kai yanda Allah Tabaraka wa ta'ala yaro da ciki ba da yadda yake sai uba kai.
Dan ma Allah ya taimake shi. Ya haifi ɗa na gari, wallahi in wani ɗan ne tsallakewa zai yi ya bakka.
Yanzu a ta Allah ya baka ɗaya da ɗan wajen babu mai babu mai nika.
Ai wannan ai sai da addu'a ma mutuwa, wallahi wannan ɗan ɗana ne. Allah na tuba, ba a ganin mutuwa a fili, amma da zan ganta wannan ɗana ne Allah ya tsare kan sai ga ta ɗauka.
Dan naka.
An ƙwarai kuwa. Ƙwarai to da wannan ɗan ba gwanda ne tun kiwon akuya ba, Allah gara kiwon akuya da wannan.
Sai dai gwara ta da ce gwara karen gidan sanda tun da ya hana ya mana sata a unguwan nan.
Gaba ɗaya yaron ko tafiya yake bayi da ƙarfi.
Ya Allah ne sai.
Baba ka ringa tashi kana ɗan wani sama. Sannu baba.
Kamar shi sosai.
Sannu baba. Sannu. Allah ya baka lafiya. Allah ya baka lafiya.
Sannu.
Baba in kana kukan mu za mu kuka za ka yi. Sannu baba. Sannu. Daga nan dan mahaifa yake wallahi.
Sannu mai gida.
Sannu baba. Sannu. Sannu baba, haƙuri za a yi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Sannu.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya baka lafiya. Sannu.
Sannu mai gida.
Sannu. Sannu baba, salati za ka yi. Sannu baba. Sannu baba, sannu. Sannu. Baba ka tashi ka zauna, ka zauna sosai.
Sannu mai gida.
Sannu baba.
Wai Allah.
Sannu. Sannu. Sannu baba. Sannu.
Sannu.
Duk jama'a suna ce amma sannu. Sannu baba, sannu.
Da Allah ka bar kukan nan.
Sannu.
Kalau, kuna nan kalau?
Lafiya lau.
Madalla.
Sande.
Yaro, Ubangiji Allah ya sa a gama da duniya lafiya.
Amin. Amin amin baba.
Shi damar rayuwar duniya ba wani abu akewa ba. Kyautatawa iyayen nan, da abin da mutum zai yi a rayuwarsa ta duniya, ya ga ya rabu da mahaifa lafiya. Duk da Allah shi ya san gawar fari. To mun ji irin abin da kake yaro, ba ci gaba yaro. Dan ba kai ka zo ka gaya mana ba. Shi yanzu rayuwar duniya ka aikata abu na rashin kirki ma ya fito balle na alheri? Da kai na kake ne?
Wallahi gona na je, malam Miko ne ya ce a je a ballo wannan a jiƙa masa.
To,
To shine na je da wuri na je mana ballo. Saboda in ba ni din ba ba mai zama kusa da hidin sosai ya dan ji daɗin jikin nasa.
Eh, ya jikin nasa?
A jiki to ga yanan dai ta bakin Bahaushe da sauƙi.
Kai masa sannu don Allah.
To madalla.
Kai masa sannu.
Madalla.
A ƙara haƙuri.
A'a ba komai ai.
Eh, kar a gajiya.
Ba komai. Na gode fa.
Eh, Allah ya maka albarka. Allah ya bashi lafiya.
Madalla amma na gode madalla.
Allah ya bashi lafiya.
Amma
Sannu.
baba. San da zuwa yawa san dai.
Sannu dai. Ya sannu.
Ina wuni?
Ina wuni?
Na lafiya.
Lafiya lau.
Lafiya lau.
Lafiya kalau.
Gidan lafiya?
Lafiya lau.
Lafiya lau.
Madalla.
Ya aiki?
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Madalla. Bawo kana ƙoƙari.
Ya zan yi?
Wannan gona ai abin da ya kamata.
Eh,
Dole ne a yi magana a taimaka. In ba ka ba gonan nan ai ba za ta aikaci ba kai kaɗai.
wallahi ga nan dai tunda na fara noma.
Kafin ka gama nan ai ya taso da ciyawa. Ga kuma amfanin gonan ta kama. Taimaka maka wannan bawo ai sai ƙarfin ka ma ya ƙare.
Wallahi tunani.
Ya mai jikin?
Ke da sauƙi.
Ka daina kuka, daina kuka. Sai ka sa ni kuka.
Wallahi tunanin da nake kenan dama.
Ba na ni ba na son ga ba kai.
Allah ya riga Allah ya ji kan dan kurgyado. Yani na kaga yaron na fi ni ƙoƙari a gonan nan gashi ya mutu. Ga baban namu kuma da muke yi tare ba lafiya.
Ni ma ɗin ka sa ni kuka, ka sa ni kuka bawo.
Ba abin ni dole baban yi kuka. Wallahi dole in kuka. Ba komai baba, ba komai. Ai muna ganin ƙoƙarin da kuke mana. Muna ganin ƙoƙarin da kuke mana kuma halin ubana ne ya jawo. Dan da ba hali na gari gare shi ba ba za ku ringa taimakawa ba. Dan haka ake so da mutum ya zama hali na gari. Ba komai na.
Alaikum. Ni ne.
Mai gida, ai na ga cewa dan ka saba in za ka shigo gidan zan ji motsin ka, yau kuma ina ka shigo.
Eh.
Sa nake motsin wa nake.
Wancan.
Eh.
Ni aka ajiye mawa a koko wa aka ajiye mashi wancan.
Mai gida, ai wannan biredin ai ya riga ya tashi daga aiki.
To, ya tashi daga aiki, ko? Saboda ni ne Ali Tawatsima, mai kamfanin biredi, kuɗi fa na sa na sawo dangarama. Iya? Kuɗi fa na sa na sawo dangarama. Na gode. To,
Mai gida, ka yi haƙuri. Sai dai yau wallahi sai na ganka ba inda ka saba kana shigo min gidan ba. Me yake faruwa ne?
ai ba abin da bai faru ba.
To bari shin faɗa mana tabarma, mai gida.
Bai faru ba. Kai!
Mai gida, kafin dai ka faɗi abin da yake damun ka yanzu, dan Allah ka duba ƙofar ɗakin nan, mai gida, idan an yi ruwa cikin taɓi nake. Me yake faruwa ne?
Ke daɗi ke nema ga wani can lafiya ne bai da shi.
Wane ne, mai gida?
Aminin nan na Ibro.
Bai da lafiya.
Ta! Ibran da sai da aka ɗauko min kara ya miƙe?
Makara fa kace fa, mai gida, wani irin rashin lafiya ne kama shi haka har da mutuwa?
Ba ki gan shi ba?
To ai mai gida, ba bari na kake in fita ba.
Za ki je gaishe shi. To in gaya miki wani larura ne ya samu Ibro, ai rasa kanshi. Ana nan a ɗebo wannan, a kira wannan, a ɗebo wannan, a kira wannan. Amma Ibro jikin jiya yau. Mutumin da bai gane mutane?
Ibro da in ki dubi Ibro ba da dai na san bai da kauri to amma kuma akwai nama. Amma yanzu Ibro ta kin san shi yayi rashin lafiya kama mutum kai bai ramewa ke kin ga kai abu ya samu tsufa ba abin da ba za ka gani. To yanzu dai Ibro ana nan ɗansa bawo ƙoƙari yake yau, ƙoƙari yake gobe, ƙoƙari yake an jima wata kuma ciwon abin da ya kamar hannu ne. Yanzu zai tashi rimi-rimi ana magana da shi, amma an jima sai ki kaɗan.
To ni ma mai gida dama abin da zan ce maka kenan, ce ko hannu aka sa masa ko kuma makarai. Dan kaga irin wannan rashin lafiya a ce ta ƙi ci ta ƙi cin yawa, idan an yi bincike akwai sanadiyarsa.
Kuma kin san shi karkara bai rabo da mayu.
Eh, bai rabuwa da mayu da makaran ma duk ba a rabuwa da su a gurin.
Bai rabo da mayu.
Mai gida ko ku yi bincike wajen makarai, ai akwai sarkin aljanu. Ko za a je gurinsa a diddaba a gani.
Ni ne zan nufi wajen sarkin aljanu? Wani irin sarkin aljanu?
Haba mai gida, sai ka ce ba namiji ba? Ibro fa aminin ka ne.
To,
Ai ina sai idan Ibro bai da lafiya duk wanda zaka shiga ka shiga ka nemi masa magani.
zan shiga.
Haka haka aka zalika kai ma an baka da lafiya Ibro mai iya sai da ransa ne ya nema maka maganin.
To wajen sarkin aljanu a yi biyu, a yi biyu don garama, a yi biyu. Ta.
Haba mai gida. To Allah dai ya sawake.
Amu, amu.
Allah ya sawake. Amma kuma Allah bai tashi yin cuta a duniya ba sai da ya yi maganinsa.
Allah na tuba.
Ba komai mai gida, Allah ya sawake.
Kai. A'a.
Dauriya za ka kana ɗan tattaka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannu.
Kai Allah, Allah, Allah ka ba bawanka lafiya.
Sannu mu je.
Kai.
Sannu.
Kamar shi a hankali.
Sannu Ibro.
Sannu.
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 Wai Allah, wai Allah.
Bari ko ina ciwo ike yi. Sannu.
Sannu.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sannu baba. Baba rinka taransa ta nan ɓarin.
Bai haka. Eh, zauna ta nan din. Eh.
Sannu baba.
Kai.
Sannu. Sannu baba.
Ni sai ku saka ni kuka.
Baba Golo ya haƙuri, Baba Golo ya haƙuri, Baba Golo. Ya haƙuri Baba Golo ya haƙuri. Ba kuka za a yi ba, salati za a dinga yi. Sannu baba.
Sannu mai gida.
Sannu. Sannu baba.
Salati ba kuka za ku yi ba.
Sannu baba.
Ni sai ku saka ni kuka.
Sannu. Sannu baba, baba sannu. Jiya ba a cika mata kuka ba ba a ranka.
Sannu mai gida.
Sannu. Sannu baba. Baba ku yi haƙuri, sai a ce wani abin da ya faru baba ku dinga haƙuri. Sannu baba sannu. Baba a rinka haƙuri. Baba ku dinga haƙuri. Shi nasa cutar ne haka wani sa'in in ta juya ya ta kuka.
Yanzu abin da za a yi, to bawo. Maganan aiki, za a haɗa aikin gayya a taimaka.
To Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri.
Ka fahimta? Eh, kaga aiki, ƙarfinka ya ƙare ga mahaifinka, ga aikin gona.
Sannu.
Kai.
Allah duk sannan na tafi gonan nan ina gonan ina noma ina tunanin sai yasa ba na iya aikin.
Ai, da wuya Ibro ya sati.
Sannu mai gida.
Da kin
Dan Allah ya haƙuri.
Sannu. Allah ya sauke.
Maryam,
Mai gida?
wallahi ma kin gane ko?
Eh.
Ni mamakin mutane nake.
Wai kana magana akan ƙauye ƙauye, me ke gudana ne da maganar ƙauye ƙauye ɗin nan?
A'a, ba wai magana nake yi akan ƙauye ƙauye ba.
Eh.
Ai abin da nake cewa mutumin ƙauye akwai gaskiya, akwai riƙon amana.
Eh. Eh. Ƙwarai kau. Sosai.
In kina neman cuta kuma to birni.
To ne mutumin birni.
Kin gane? Allah tuna da wani abu wani. Kin duba za ki gani.
Eh.
Mutane suna ta tsoro. Ai hikimar da yasa ake kai Larabawa suke ɗaukar ɗansu su kai ƙauye. Hikima ce lokacin da aka haifi ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare. Don ana so ya tashi da wato cikakken larabci mai kyau. Ƙauye akwai wato duk yanzu misali kamar nan da ake Hausa. Idan mutum ɗansa yana so ya iya cikakken Hausa to ya kai shi ƙauye.
Allah
Shi za aka ɗauki ma'aiki mai tsira da amincin Allah aka rene shi a ƙauye don me? Saboda ita da tantagaryar larabci.
A bakinsa.
Eh, amma ba a taɓa aiko annabi ɗan ƙauye ba. Annabi ya ce aljafa min albada.
Allahu.
In kina neman jafa'i da hauka da wauta to ki nemi mutumin ƙauye, akwai wannan, amma akwai gaskiya wani lokaci. Ko mutanen da suka dinga zuwa a nan sassan za a zo gidan sai kai Muhammad, kin ji irin wannan annabi sallallahu ake wa irin wannan kiran, to ƙauyenci kenan. Saboda haka kowa yana da irin tasa illa. In dai za ka yi adalci, ƙauye da irin tata illa, birni da irin
Da irin tata. Kowanne da nashi.
Kowa.
Ƙwarai.
Ai annabawa kawai su ne ba su mai, kowa yana da laifin. Kin gane ko? Wai ina kifin nan da na so ne a tsalle a garin da.
Hawa mai gida kifin nan. A kana cin kifi.
Sai da A na kan ɗan taɓa ma na samu.
Ai na ɗauka ne ka soma saboda irin ɗan abin ne.
A'a, yanzu dai kina so ki gaya min an cinye kifi.
A'a, ba mai gida ba a cinye.
Ba a cinye ba?
Yana nan.
To kin ga.
Eh.
Zan fita. amma Eh, a ɗan abin nan.
To, za ka fita? To.
A ɗan ɗumawa mun shi kafin dawo.
To shi To sai ka dawo.
Eh. To masha Allah.
Eh, ya yi kyau.
Mama, mama, mama.
Maman wa.
Amina, a riƙa cire.
Yanzu kai ɗan dole na ce ka ɗauko fatanya ka biyo su ko? Ni baka ɗauko ta fatanyar ba, kai baka ɗauko ba.
Ni ba zan yi ba tunda ba gonan mu bane.
To dan uban ka ba san ba za ka yi me yasa ka biyo ni?
Ni ba kallo da zo in ga in za a yi da gaske sai in tsaya ko.
To ku ku ya haƙuri.
Wallahi Allah kamar kama baba kulu in mai da fatanya. Wallahi ya kama da fatanya.
To. Wallahi ban ga amfanin biyowar ka ba.
Allah ina da.
Aiki babu daɗi na san zama kawai ma babu daɗi.
Sannan ku fa na gode, Allah ya ƙara zumunci.
Ba komai yaro. Kulu. Kai Iko yake.
Ban yi.
Dan Allah ku ƙyale sokun yaron nan. Aikin nan gashi gaban mu kace kace kai ne kana rere ciyawa. Shi da uban duk babu wanda in kun zo kun bi tasa. In ba zai bi mu wai sai mu da muka zo aiki dan Allah wai za ku biya wannan 19 ya bakwai.
Mu je kai man kai da ka zo. Ni ina da wanda na ga bai aikin ƙwarai ba zan faɗi.
Ba komai, ku yi haƙuri.
A yi haƙuri. Bai aikin ƙwarai ba ka manto fatanyar ubanka a gida. Dalilan a zage na ce ni ban taimaka ba.
To tun ko rere ciyawa kai tun naka a gonar na ai ka taimaka.
Gaskiya kuwa.
Ya tun da aikin nan dai ba na ƙara bane yau mu yi goban Allah ya kai mu ya ƙare.
Kware kuwa ba. Sai mu riƙa waɗa ta gefe.
Eh, a rinka A rinka waƙa
Kware kuwa. Tun
An ce aikin gayya da aikin gayya shan ruwa ne da baba ya riga kowa zuwa da kwano. Amma da yake
Kuma ka ga da lafiyar shi launi yanzu da aikin nan ba saura.
Kware kuwa.
Wallahi da aikin nan ba saura.
Sannan ku.
Yawwa, yawa yaro kaji. Ba komai kaji.
Yanzu ko wannan aikin da aka yi ma ai kaga an taimaka mana.
Ba komai.
Masha Allah. Yau ka gani ta yi kama kama.
Da ya dawo na zauna bakin ƙofa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kai Allah ji ko.
Wanda zuwa ne.
Yawwa.
An da lafiya?
Wannan ban Allah Ubangiji Allah ya bashi.
Waye?
Ibro mana.
Bai da lafiya ne?
Au. Ban gaya miki ba da asuba?
A ka manta ne.
Wai biki san wai Ibro ba da lafiya ba a garin nan. Duk kururuwa da ake a garin nan ba Allah nan, amma wai ke ki ce biki san maganar ba? Yanzu fa da gonarsa nake tun asuba da muka fita muna can aikin gayya.
Oho, Ibro baban bawo kake faɗa.
Kin da kan hanya shi nake gaya miki to da wani Ibro.
Manta ne mai gida ni na Eh, shi nake nufi.
Au dan wajen mato kike? To ina ya mallaki gonar da za a je gonarsa gayya shi kuma? Ai shi sai da a taimaka mato din amma ba shi ba. Ibro nake gaya miki wannan makocin babuga.
Eh.
Wallahi ba Allah nan jiki yayi jiki. To a bisa al'ada ko kuma in ce mu yadda muka gada haka iyaye da kakannu muka taso. Haka ƙauyen nan namu suke daɗin kai. Kuma Allah na tuba in ba mu na karkara ba. Yanzu idan abin ni ne Allah na tuba ba jinya ba.
Yo ko hanjinka da kake ji a ƙar yaushe ne za a ce wai mutane sun haɗu na unguwa ko na gari maranka ta kaba tafi gonarka ai wannan aiki. Wannan lamari sai ƙauye mu ma saboda mun riƙe abin nan uwa ɗaya uba ɗaya.
Ƙwarai mai gida.
Amma su can da yake mafiya yawa gazura zo ne. A garin nan gara ma idan ƴarka Allah bai hore ma yadda kai ba haka ake taruwa a yi. Ki gare da ban kai. Haka makoci na ake ɗan da ya noma ina jin biyar ba ibin rabi. Muka tattara aka kukkulla aka kai wa yariyar nan gara a yaro. To Allah na tuba astaghfirullah. Shi ya saka ni yanzu idan na ji mutum yana rawar kayi zai tafi binni neman kuɗi to wallahi ganin sa nake.
A wannan ma magana kai mai gida. Wannan dai da abin ni ne. Na tabbata mutum da mutuwa zai yi. Dama abu ai sai ƙauye.
Wallahi yanda Ibro yake jinyan nan inda abin ni ne in gaba da lahira ne ma sai dai ji akan su taimaka masa. Amma wallahi sumul aka nome gonan nan kuma Allah ya taimaka gurin yayi banya yadda ya kamata.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu. Sannu.
Kulu?
Yawwa, ya samu sauƙi ko?
Sani.
Sannu ina wani?
Eh, ai yayi bacci ina ga lafiya lafiya ya gajiya ya aiki.
Lafiya lau, lafiya kalau, lafiya lau. Madalla, ni ma ɗin daga wajen Lado menene nake.
Allah sarki.
Eh, ga wannan.
To shi kenan mun gode.
Sai a zuba gaushin wuta. Eh, da Allah za a zuba ɗin aka ce a riƙa ɗage wannan.
Eh, a rage daga me?
Wannan yatsa.
Wannan?
Eh, yawwa, yawwa, yawwa.
Shi ke za a yi ba haka kenan sai a zuba. To na gode.
Sannu madalla, madalla abin fa sai haƙuri. Sai haƙuri.
Wallahi jikin.
Allah kyauta.
Wanda ma ban san alisan nan wai ni zai daga kai akan mota Honda Prelude dan ubanta. Honda Prelude fiye wata.
Kuma fanda ɗana a bakin kuwa. Kai tsaya gaba.
Tsadar duniya ta kai 200,000.
Tsaya ga maka bar wannan magana, da Allah bar wannan gayan da Allah.
To in ba rashin mutunci ba dan me mota me mota.
Ka samu nake damuna ban da kai ma abinka. Duk ƴan motocin na alfarma gidanku me ba ku da shi a gidanku? Me ya ka tsaka da mota ya ka da mota fanda. Kuma fanda. Wai
Prelude kuma ma wai ba wai Honda ma Prelude.
ba shi wannan an talakawan ya ka tsaka na magana.
Wai ni irin ɓadda sawun nan saboda ka san daga an ga motar an sani.
Haba wannan an talakawan me aka fanda?
Ni fa yanzu ba nan ne a gabana ba.
Eh.
Saboda ina son faranta maka rai. Kaga Jimmy ta aiko takarda. Eh?
Kada yarinyar nan.
Eh mana ta aiko mana takardar nan kawai.
Sai ya tunda aka gama jaraba ban ƙara ganin ta ba.
Ta ban kun kyauta tunda ba kun ki zuwa kun ya da mu menene menene ta ƙara surutanta. Sai daga baya na ba ta takarda ce da Allah ta yi haƙuri.
Na ji ko an ce Ibadan aka tura ta sabis ko?
Za mu ƙwarai ko tana Ibadan.
Wallahi tallahi yare nake kan aura. Ni ya ni na. Wani kuma magana ta aiko mun ta ce an kodin lai naira 8,000. Ni kuma ta ina zan iya samu 8,000 nan?
Ko. Kar ka damu sai 8,000 kawai.
8,000.
Kai da ita dubu nawa kenan 16 ko?
Ni ne 8,000 na.
16.
In an jima ka zo ka ɗauki wuki a nuna da Allah.
Allahu akbar haka ake son ka Alhaji.
Ka san mu ba ma kawo cikas a cikin harkar soyayya ko wani
Ba matsala.
An ba irin ku kuma ai mu din baya
abu. Kar ka damu.
A to baka ji ba.
ba ci.
Duk da yake dai Jimmy tana can ba sai ma in tsaya in tasa ba.
Ibadan zan je kwanan nan kafin na tafi Hiroshima.
Za ka je Ibadan.
Zan fita Ibadan ne nan da in ya so sai in tashi a airport ɗin Lagos.
To ni ma nan tunda za a yi masa ni ma kama ta yi amin ni da Masauda ko ya ka gani.
Na gode Alhaji.
Mai gida, me ya faru? Mai gida. Dan Allah, dan annabi, ni ba na son kana shigo min gidan da kuka, ni ma kaga kana son zan yi kukan nan. Eh? Mai gida, me ya faru ne? Oh Allah, na gode maka. Duk da abin da bata maka rai, dan Allah dan annabi kai haƙuri mai gida. Ai bai dace ba a ganka magidanci kana kuka. Mai gida, ko me ya zafi maganin sa Allah, a riƙa tawakkali ga Ubangiji. Dan Allah kai haƙuri.
Wayo, wayo, Ibro, wayo, Ibro, wayo, Ibro.
Mai gida, me ya samu Ibran ne kuma ko jikin nan ya daɗa yin tsanani? Oh. Mai gida, wai me ya faru ne? Ne magana ka shiru sai wani magana kake min da hannu. Ni kuwa ba ganiya ne ba. Allah ya tawake mai gida.
Na sa ka aiki ka ƙi ka eh ko kana ba bambanci da kai ne ba da sa ka aikin da ka aiki da shi. Eh? Eh?
Malam, yanzu fa ba da bace kaji.
Ba ka yanzu na gaba da kai kenan ko?
Na ga ma yanzu ba da bace.
Kai ba ta aka ba ne, ka gane?
Kai ka dube ni da kyau. Da idan ka sarrafa mu, yanzu kawai lokaci ya riga ya zo kawai. Dan ana cewa mai tashe kiyaye mai zamani. Saboda haka yanzu lokacin
Tsakanin kai da kai yanzu akwai wanda ya sashi aiki kin a
A
Ayo, ai yanzu kawai kai ya riga ya waye.
Kawai ku yi wannan ɗin da ya kawai wani
Kwarai kuwa. Kai, kar ka tsara. Kar ka tsara na gama. Waye kai?
To kai ka farko na ƙarshe kenan. Kan isa saka aiki ka kimun. Ka gane? In kuma kana jin akwai wani abin da ke damun kai, dan iya sarrafa ka shi ko shi me. Eh?
A ta tabbaki ai sai mata har ma da ana wani kwanji kunji kawai ka toshe shi kawai. A kai Allah wallahi.
Amma isa bauta nake a gidanku, dan binni ne kai, dan binni ne, saboda haka yanzu ba wani abu kawai da zaka ja mu.
Kwarai kuwa, amma ko a gidan jiya akwai babba akwai yaro.
Ayo kuma ai yanzu lokaci na ne, saboda haka kai baka kai ba.
Amma ka san ko a gidan jiya akwai babba akwai yaro. Kai ƙaramin yanyan da kai ƙaramin kwaro.
Kai na da ne fa. Allah da
Yanzu lokaci na ne.
Ya ma da kai ko?
Ka gane kai kawai wani tsami da kai wani gata kawai. Za ka tsaya ka nuna mana babban ai.
Eh lallai ka ci abu. Laifi ya rabu na gwada maka yadda ake kara. Na gwada maka yadda ake kara.
Kwarai kuwa.
Na gwada maka komai da komai. Za ka tun yanzu ka samu za ka yi mu abin da ka
Ba ai daman ka san uba ma ina ya faɗa ɗan nan fi ilimi ya zo ya nuna da shi wani abu.
Ba laifi in ka san wata
Kawai ni in ji tabbas kawai kula wannan Ai ta tabbaki ta mata ce.
Ka san wata hanya.
Ta tabbaki Kai ba ruwanka baba, ba ruwanka, ba ruwanka.
Kai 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 kai. Haka kuke yi ku nan ba ka rabon fada?
Eh, ba ruwanka.
To, Allah
Ami kawai.
Allah
Wani dogon bakin kawai kai kai kai.
Ka san wata ai baka san
Ah, Allah mai ƙarfi ka tashi. Ah.
Ka san wata hanyar ka san wata
Ya yo menene ai ba za ta ba. Kwarai kuwa.
Inda baka zan karɓa ba yanzu ba abin da kidara ba. Allah.
Ashe haka birnin yake? A ce wai kana kallo ana tashin hankali ba za ka iya rabawa ba? Tab! Kai, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Na so dai idan na dawo daga service, na je na experience abin da ake yi a wajen service ɗin nan, abin na je kudu dama ni na so a tura ni. Dan na ga ya abubuwa Eh.
Life na wajen.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ina sallama.
Salamu alaikum. Kai ba za ka durƙusa ba irin ɗabi'an ku kenan. Alai, Dare.
A wuce na.
Sandiri. Salamu alaikum. Haka saboda Allah haka ake ɗabi'a ku a nan.
Me ya faru?
Wai sai na tsuguna ba kai ma kawo banda abinka kuma da ka shigo da ka sallama ba a ce shigo ba kawai.
To shi kenan dai ai magana ta wuce dai.
To wallahi Alhaji Annabi yayi gaskiya wallahi. Yace dan kawai ko ya shiga birni, ya shiga birni sai shekara 40 sannan zai daidai da mutumin birni wallahi.
Jahili.
Yanzu ni jahili ne kenan.
Ko ka to kawai daga sallama mai gida bai amsa sallama ba
Ni ne
Ba ba na ce kai shiru ba ne ne. Dan uwa ka mu ba na ƙauyen ba ne? Ko dan ka taso ka ganka a nan ka girma. Za ka taba mana kakanni? Yanzu in tai zafi ba ƙauyen za mu koma ba mu zauna mu ma? Sanda zuwa, sanda zuwa. Ka san abu na yara.
Ba komai.
Sai haƙuri.
Ba komai.
Wallahi.
Ba komai. Eh. Abin da ke tafa da ni. Ɗan uwan naka ne ya baro. To. Bisa dukkan alamu kuma ba shi da lafiya.
Ba shi da lafiya.
Ba shi da lafiya. Kuma jikin nan ya tsanani. Ya tsanani.
Ba lafiya.
Ba lafiya. Domin ban raba ɗaya biyu a yadda na bar Ibro anya. Zan ko koma an samu Ibro da rai.
Ya yi tsanani haka ba a zo an faɗa min ba?
To, Alhaji ka san mu karkara. Idan rashin lafiya ya tashi bai wuce turare, ganyayyaki, sauya, babu abin da ba a yi ba.
Da an kawo shi da tuni ba an kai shi asibiti ba.
Mu ina asibiti Alhaji.
Saiwoyin nan dai na san dai suna da ƙarfi tun da mu ma mun tashi an yi mana iyayenmu sun mana amfani da su.
Haka ne. Kai.
Amma asibiti ma inda likita zai duba ko ba haka ba, x-ray shi muke kira x-ray ko kai ne kai
A'a.
science ko da yake ni ma na dan taba. To yanzu ai ban ga ta zama ba.
Gaskiya.
Zuwa za mu yi mu tafi.
Dama ɗan nasa muso mu turo to amma yaron yana ƙoƙari ɓawo.
Shi bawo.
Eh, shi ɓawo yana ƙoƙartawa.
Allah sarki.
Kai, ɓawo yana ƙoƙartawa. Wai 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 wai.
Akwai kulawa.
A'udhu billahi.
Shi yasa ai nake ɗauko shi, da na so in dawo da shi birni.
A'udhu billahi.
Sai na ga cewa to zan ta'azarar da yayan idan bai zauna ya taimaka masa ba.
Alhaji wai wai wai.
Ƙulu, abin da za a yi tun da tafiya nan da nisa.
Na'am. Haka yake.
Ka zauna ka kwana. Gobe da sassafe sai mu tafi.
Haka ne.
In na ga da dama in kira likita mu tafi in duba shi a can, ko kuma in ɗauko kayana in san abin da daman kai kwana biyu baka je ba. Ina fama da shi baya son zuwa ƙauye. Me yasa ne?
To kai Alhaji, ni ma nan inda zan yi sati anya zan koma kuwa?
Haba Ƙulu.
Ai kai.
Ai ba a manta ƙauyen nan ba saboda zumunci.
Eh, gaskiya ne.
Balaraba ka rinka kula.
Ma
Ka ko da yake karatu ne na sani, amma da kana ƙoƙarin zuwa Balaraba ai kaga da daga wajen ka ma zan je.
haka ne.
Tunda can ba waya da za su bugo min in san ga abin da yake faruwa.
Kenan Alhaji. Ba komai, Allah ya kai mu goban. Allah ya kai mu goban.
Kai shi ɗakin baki.
Da tashi da kawo.
Allah ya kai mu goban. To, madalla. Ai kai kai kai.
Allah ya sauwaƙe.
Sannu ka amma mu.
Na gode fa, na gode.
Amma mu. Amma mu.
Zan zo mu hira.
Amma mu to ba komai.
Eh. Shi kaɗai nake da shi. Gaskiya an yi sakaci. Yaya ma ya sakaci ba.
Ga inda jiki yayi Alhaji.
Alhaji.
Ai nan an samu sauƙi. Kai.
Ai ya ji sauƙi.
Ta. Wai.
Alhaji.
Ai ni ban.
Alhaji.
Kai ka zauna mana. A nemo mai kujera.
Balarabe.
Gaskiya
Zauna a nan.
gaskiya kawo karin guga ta zai.
Karan guga.
To.
Yanzu nan ma ya kai mu wannan ja'ircin?
Ka wuce ka zauna a nan?
Ba zamani ba ne.
Eh to mu yi mana a hankali.
Zamani ne, a ji a samo masa abinci. Ai akwai dambu ko?
Gaskiya ni ba zan ci wani dambu ba. Yaushe a kuma cikin akushi kuma? A cikin itace? Gaskiya ni ba zai yi ba. A ina ma laifi a ce a cikin wani plate ne haka ko wani tangaran ne dai haka.
Me kuma filet?
Amma akushi.
Mai gida ya baro maka aiki duk garin nan ba mai tangara in ba mace ɗaya ba sai matan mai gari. Ina mu ina tangara a nan.
To ba sai a je a aro ba.
Ai muna da akushi.
Ya ce ba zai ci a akushi ba. Kina ji ba ya ce ba zai ci a ice ba. Sai a je a aro.
Kai ne. Ku haɗa mai dambu cikin akushi ku lauta mai man kaɗe in zai ci ya ci. A? To.
Ya za a ce mutum wai dambu kuma a cikin itace?
To mara lafiyan ba mara lafiya ka zo gani ba?
To ni dai ba da lafiya ba na gan shi ba. Ko ina ba da sauƙi ne, Allah ne zai ba shi sauƙi.
To bari a je a aro. Bari a je a aro, za a aro ma. Sai ku je ku sayo da kai da ɓawo.
Ya sha sha ka saba da ka ci makaroni sai taliya ko? To ni me na ci da?
A'a.
Ba dambun ba?
To kai ka isa ka ce ba za ka ci dambu ba?
To Alhaji ya batun na ka
To
Shi ko
tashi
na tsaya ha?
yana da ikon da zai ce ba zai ci ba dan ba shi ta so ya gana ci ba.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske.
Shi ne yasa ake son idan an dan haka ake so idan an haifi yaro.
Ba fa laifi ne da shi ba.
Idan ka haifi yaro a birni sai ka turo shi ƙauye ya girma.
Yau.
Ka tuna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da hakan ta da abin nan aka haife shi amma ina ya girma.
A ƙauye. Ƙwarai kuwa.
To an kawo shi ƙauye ne dan a shayar da shi da biyu.
Yawwa.
Yawwa, domin ya ladabi da biyayya da kuma wannan mai yanzu akwai mai tarbiyarsa duk abin da muke fa kwatanta muke so muke mu kamo shi mu, amma kuma ba za mu kamo shi.
Yawwa. Babu. Babu. Yawwa. Haka ne.
Allah ya sa mu dace.
To don haka ake so a girma a ƙauye. Wannan abu ba komai ba ne ta taso, rashin girman yaro ne a ƙauye.
Ƙwarai.
Ni dai ka yi haƙuri ya duk wannan abin da wannan yaro idan Allah ya kar ita da hankali.
Ƙwarai. Kaga.
Shi zaman birni kana ji da kyau abu da ya sa shi kansa nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka shayar da shi a ƙauye ba dan komai ba dan ya koyi yare.
Haka ne.
Eh, yanzu shi inda a ƙauyen ya girma to ba zai yi da al'ada ba.
Haka ne. Haka ne.
Ba zai yi da al'ada ba. Yanzu ai shi
Su gani suke.
Bai san al'ada ba, bai san yadda take, bai san gargajiya, me gargajiya.
Eh, yanzu ba shi da wani ɗabi'a sai na Turawa.
Sai na Turai kuma shi daman yawa shi zaman birni ai ba abun da ya sa shi zaman birni, ai ragauza ne ai zaman birni.
Ka gani Yahudu wani Sara. Eh, eh, haka ne.
Yare ne wannan ya zo, waye ya zo, waye ya zo, waye ya zo, an to in gauza kenan.
Oho.
Eh, in gauza kenan.
Gaskiya ne mai gida.
Eh,
Kai dai haƙuri yaya, kai
Eh,
eh.
haƙuri.
ga ko in a ƙauye dai tsantsar Hausa zai wannan.
Kuma kai ya kamata ka riƙa duba nan.
Na'am.
Tunda ka gina mashi ɗan wurin nan, ka tsallake ba ka hau ruwa.
Wannan gurin ma tun na gonakinmu da muka raba gado.
Eh, na gado.
Shi ma yaya ya samu wajen shekara 3 bai zo
Eh, dan kuɗi na shi na samu ne wannan gina, ai ba shi imin ba.
Kai.
garin nan ba.
Dama ina son jama'a su san ba shi imin ba.
Ban taimaka ma ba kenan yaya.
Ya yi tun kana zuwa gida, kana zuwa maganin
Wajen shekara 3 fa baka zo garin nan ba.
To.
yanzu ma ɗauka ƙarasa zan yi. Tun da muke da kai ka zo sai da ka ji ban da lafiya, ka ji ban ya ji ban da lafiya, barin ya ɗauka mutuwa zan yi zo ya sai da
Yanzu wajen shekara shi 3 bai zo garin nan ba.
Ban cika son ka riƙa kukan nan.
Haba yaya, haba yaya, haba yaya.
wallahi tallahi haka ne, billahi lazi.
Ya haƙuri mai gida.
Yanzu yaya ni ne ni kake faɗa wannan magana, ni zan ma haka?
Wallahi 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 dan ka cuta ne ka zo, wallahi tallahi,
Ba na so ka riƙa kuka, ba na so ka riƙa kuka.
Yanzu yaya, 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 yi haƙuri.
wallahi tallahi dan ka cuta ne. Na'am.
Yanzu abin da ya kamata a yi, asibiti za mu tafi. A je a kwantar da shi a birni. Ko ba haka ba, muna da likitoci da za su yi maka aiki.
A'a, ni a'a bana bana an zo za
Ai mashi na Hausa.
Ya a barka a nan.
a cuce ni, za a gama da ni, an ɗauka zan mutu, za a sai na gida na gonaki na.
Yaya, tsakanina da kai ai ba cuta. Kar ka ga cewa wai ba na zuwa wajenka. Yaushe na zauna a ƙasar nan? Yaushe na zauna ma a ƙasar? Shekara 3 duk da kake faɗa, sau nawa na zo ƙasar nan? Sau 3 kawai na zo.